Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa, ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki, zuwa ga bayi don sha'anansu ya yi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka jama'a masu kallon Wisal Hausa TV a ko'ina kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Dausayin Alkur'ani. Shirin Dausayin Alkur'ani, kamar yadda muka saba, shiri ne da a cikin shi muke tattaunawa akan wannan littafi mai girma, littafin Allah Alkur'ani, domin fito da fa'idodi da kuma ilmomi da wannan littafi mai girma ya ƙunsa. A yau ma kamar yadda muka saba muna tare da ɗaya daga cikin baƙi da suka saba baƙuntar mu a cikin wannan zaure na wannan shiri namu, shine Malam Ismail Ali Yunus. Malam Ismail, barka da zuwa.
Barka ka dai.
A masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta ba, a cikin shirye-shiryen da suka gabata mun fara tattaunawa akan irin wato tarin ilmomi da ake tatowa, ake tsotsowa daga cikin wannan littafi mai albarka, domin wannan littafi na Alkur'ani littafi ne da Allah ta'ala ya kimsa tarin ilmomi masu yawa a cikin shi. A yau ma za mu tattauna ne akan wasu nau'o'i na ilmomi da akan tato daga cikin wannan littafi mai girma, musamman abin da ya shafi ilmomi na zamani. A Malam Ismail, so da yawa a wannan zamani mukan ji cewa a masana suna yin nuni zuwa ga cewa da yawa daga cikin wasu ilmomi na zamani da ake da duniya ke tunƙaho da su sun samo asali ne daga Alkur'ani mai girma. Misali kamar yadda abin da ya shafi ilimin likitanci, injiniyanci da sauransu, sai ka ji masana sau da yawa suna ishara zuwa ga cewa ai Alkur'ani shine tushen waɗannan ilmomi. Ban sani ba wani irin tsokaci zaka mana akan wannan.
Haka ne. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Kamar yadda kake faɗe, haƙiƙa dukkanin masu kallonmu, dukkanin masu sauraronmu, na tabbatar za su so su ji me zan iya faɗi akan wannan ko me na sani game da wannan.
Na'am.
Domin kamar yadda bayanin ka yake nuna, ni ma ba kai ba, na sha jin cewar Alƙur'ani duk irin waɗannan ilime-ilimai na zamani, su injiniya da likitanci da duk wani abu da dai ake gani na ci gaba ne, za a ga cewa mutane suna da da'awar cewa yana da asali a cikin Ƙur'ani. Wasu sun haddace Ƙur'anin amma ba su iya ganowa ba, bal ma sun san fassararsa ko sun san wasu ɓangarori daga cikin ma'anonin Alƙur'anin, amma ba za su iya ɗauko Alƙur'anin ko su buɗe ko su karanta su ce za su iya ainihin me ciro kaza ba.
Na'am. Na'am.
To haƙiƙa tunda magana muke yi akan gagara Alƙur'ani da girmansa, kuma muna kafa hujjoji da dalilai na kusa da hankali da tunanin mutane, domin wani abun ya fi ƙarfinmu, ya fi ƙarfin saninmu game da Alƙur'ani, sai dai daga cikin abin da Allah ya sanar da mu.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
To muna kafa hujjoji da dalilai da za su iya nuna wa mai sauraro ko mai ji ko mai karatu cewa lalle wayannan dalilai ne da suka cancanci lalle mu gamsu mai da Alƙur'ani mai girma ne kuma ya cancanci girmamawa.
Sosai. Na'am.
Daga ciki akwai abubuwa da dama da makaranta, har da ainihin wato bayani na ilimai da ake iya tsamowa daga cikin Alƙur'ani. To idan masu sauraro ba su manta ba, akwai darasi da daɗewa kusan shekara da ta gabata mun taɓa bayanan ilman da su waɗannan ilimai sun tsinci, sun an tsamo su ne daga cikin Alƙur'ani, amma su ilimai ne na addini Ba za su rabu da Alƙur'ani ba, Alƙur'ani ba zai rabu da su ba.
Na'am.
Su ne mun yi bayani akan alaƙar Alƙur'ani da ulumul Qur'an, da kuma alaƙar Qur'ani da fiqh da usulul fiqh, da irin sarf, balagha, nahwu da sauran ilimai waɗanda suke a cikin Alƙur'ani aka tsakuro su.
Fiqhu da usul, na'am. Nahwu da sauransu.
Komai ƙarancin sanin mutum zai iya ɗauko wasu abubuwa da suke da alaƙa da fiqh a kamar ahkam da Alƙur'ani yi magana a kai, halak da haram, mandubi, mubah da sauransu, da sauran ka ɗauki abubuwa na ƙawa'id, ƙa'idoji na usulul fiqh da suke kafa ƙa'idoji su ce kaza da kaza.
Gaskiya ne. Na'am.
Galibi za ga wasu ƙa'idojin nasu sun kakkafa su ne sun amfana da Alƙur'ani. Yaya zan yi na ainihin fahimci aya kaza, ya zan yi in fahimci ƙa'ida kaza ko hukunci kaza da yake cikin Alƙur'ani. To duk wannan me irabin kaza, menene yadda zan yi in gane irabi, kaga wannan abu ne alaka ce da take da nahau, ko kuma me sarfin wannan kalma, ma'ana daga ina aka ciro ta, menene masdarinta, kamar sarfu kenan da makamancin wannan.
Na'am.
To za mu to duk mun dan yi gwargwadon bayani a waccan halka. To amma waɗannan kamar ilimai da ike na zamani ake yau ci gaba na technology ne da sauran wayewa, shin technology engineering ne na gini ko na inji ko dai na haka dai ga abubuwa nan daban-daban na wayewa.
Gaskiya ne. Na'am. Na zamani, na'am.
Shin ya wasu suna ta ƙoƙarin takallufi, wasu za ga ya za su yi su ga cewa sun samu wa wannan ainihin sana'o'i ko ilimai madafa a cikin ko madogara a cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma. To shi sa za mu ga wasu malaman sun mai da hankalinsu sun kawar da abin da shi Alƙur'ani, babban abin da Ƙur'ani yake kiran mu da shi, ilimin da Alƙur'ani shine shiriyan mutane, shine babban abu ne.
Gaskiya ne.
Amma ba mun kore wannan ba, amma sai ga wasu ko tafsiri ne sun rakaza sun mai da hankali wajen fito da irin wayannan abubuwan, yaya za a yi a fahimci kaza, mutane su gane kaza, a dinga yin bayani akan ilimi irin na ɗabi'a, iska ya take, ya falaki iki, ya wane ne, ya in tauraro ina, haka dai wasu abubuwa da yake ba za su amfani mutum a rayuwarsa ba in bai dan ya san su ba da yawa. Wasu kuma ma in bai san su ba, ba za su cutar da shi addininsa ko kuma saninsa ga Allah madaukakin sarki ba.
Gaskiya ne. Ma'ana dai abubuwan da ba su ba ne asalin maƙasudin saukar da Alƙur'ani mai girma.
Yawa, to amma hakan kuma ba yana nufin cewar babu su ba.
Na'am. Na'am.
Don haka Alƙur'ani littafi ne na shari'a. Nasiha ta da jan hankali na nan shine ya kamata kowa ya mai da hankali wajen gane ilimin Alƙur'ani waɗanda suke na shari'a kafin wannan tukuna.
Na'am.
Saboda haka Alƙur'ani abu ne wanda yake da abin da yake kiran mutane su zo su fahimci gaskiya su bita, amma ba wai abu ne wanda yake ilimai ne na ɗabi'a da ya kamata mutane su zo su ainihin ba da lokacin su ɗungurin a kai ba. Ba wai shine abin da Alƙur'ani yake nufi ba, ko aka saukar da Alƙur'ani dan su ba.
Gaskiya ne. Domin shi ba. Na'am.
Sai dai amma Alƙur'ani yana ƙunshe da su ba don komai ba, don ainihin izina da kuma wa'aztuwa da kuma cewa lalle ma farratna fil kitabi min shay'in.
Min shay, na'am.
Saboda haka me ba mu bar wani abu ba, shine farratna daga tafriti ne, ba mu gafaltar da wani abu da yake a ciki akwai maslahar mutane ta rayuwar lahira ko ta duniya da mu faɗa ba, da bai mai bayaninsa ba.
Na'am. Na'am.
Duk abin da kake buƙata na rayuwa a lahira ne abin ko a duniya ne, Allah ya maka bayaninsa. Shine ma'anar ma farratna fil kitabi min shay. Saboda haka in magana ce akan halin ɗan adam da ɗabi'ar Alƙur'ani ya game mana. In mala'iku ne, in aljanu ne, in duniya ce, in lahira ne, in abu ne mai daɗi da madara. Hisa Alƙur'ani yau inda tafiya ce komai sai ya faɗe shi, to ai da ɗakin nan ma ba zai cinye adadin littafin Alƙur'ani, ilimin Alƙur'ani ba. Tunda yanzu yau kuma yanzu mu da muke yin bincike iri daban-daban a cikin Alƙur'ani, kaza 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 fil Qur'an, kaza fil Qur'an.
Gaskiya ne.
Saboda haka sai kaga an yi laburare katuwa ko gari guda, amma kuma ba ainihin me ba a taɓa komai a cikin Alƙur'ani ba.
Gaskiya ne.
Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗa a ainihin cikin suratul Luqman,
Na'am.
walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah.
Kalimatullah. Allahu akbar.
Saboda haka duk wasu masu bincike su gi su gama, Sawa'un binciken na masu addinin musulunci ne ko kuwa na mutanen da suke ba masu addini ba ne musulunci, amma dai suna ƙoƙarin fito mana da wasu ilimai.
Su gama. Mm.
Duk abin da zaka tono na ilimi kuma me mu mun yadda mun san wannan abun bizzat ko ba mu sani ba, mun yadda Alƙur'ani ya yi mana bayanin sa a dunkule. Saboda haka yasa Allah yake cewa walau anna ma fil ardi min shajara, da a ce duk abin da buki za mu daga kai mu kalla a ban ƙasa na daga bishiyoyi, ma'ana duk bishiyar da za mu ganta a duniya a ban ƙasa za ta koma ko za mu mayar da ita mu sassaƙe ta duk gaba ɗayanta daga rassanta har tushenta, mu mayar da su alƙalmar rubutu.
Mm. Alƙalma. Mm.
Wal bahru jinsi ne na dukkan wani teku, domin wasu malamai suka ce ana nufin dukkanin kogina da tekuna, ba kogina ba tekuna.
Mm.
Wasu kuma suka ce ai duk abu ne guda ɗaya, domin duk wani abu da aka kiransa bahar mahaɗarsu guda ɗaya ce, sai sa ya zamanto aka wahada shi.
Mm.
Wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin, ma'ana ai zamanto wa'annan ruwayen na duniya a ce banda su Allah zai kuma ƙara wasu guda bakwai, zamanto sun kare kamar irin yawan kaga ko yanzu masu harka irin wannan ilimin zamani ya ga yar ƙasa kankanuwa ce akan ruwan da yake duniya.
Mm. Mm. Mm.
To a ce gaba ɗaya wannan ruwan da muke kallo Allah zai ƙara kamar guda bakwai, ya muddu min ba'di sab'atu abhurin, a ninka yi kamar su bakwai, so a ƙaro bakwai ba a ninka ba, a ƙaro yawwa imdad, a ƙara guda bakwai zama takwas, a dinga dangwala ana rubuta kalmomin Allah, ta kamar tawadar rubuta iliman da suke cikin Alƙur'ani, kalmomin Allah.
Mm. A ninka shi sau bakwai. Mm. Mm. Bakwai. Mm. Ya zama kamar tawada kenan. Na'am. Na'am.
Lanafidal bahru, a nan ba a ce albihar ɗin ba, da wannan guda wancan dama an gaya maka iftirad ne da an ƙaro su, to ma'ana a banka da iya waɗanda Allah ya halitta muke kallo yanzu.
Mm. Na'am.
Wallahi da duk ruwan duniya ya ƙare a matsayinsa na tawadar rubuta kalmomin Allah, amma kalmomin Allah ba su ƙare ba.
Ba su ƙare ba. Na'am.
Allahu akbar. Walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun wal bahru yamuddu min ba'di sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah, da kalmomin Allah ba su ƙare ba. Inna Allaha azizun hakim.
Mm.
Allah dan haka aziz yasa irfi da kai Allah mubuwayi ne gagara misali, ya fi ƙarfin komai, kuma mai hikima ne wajen saka abin da ya ga dama.
Mm.
Saboda haka duk waɗannan ilimai, Malam Ahmad, da kake ji da gani, mu mun yadda cewa Alƙur'ani ya yi bayani a kansu a dunkule, amma ba su ne gaya ba.
Gaskiya ne.
Amma dai izina ne kuma wa'azi ne, amma ga mai hankali mai sauraron meye Alƙur'ani.
Mm.
Domin ko da Alƙur'ani majiyawan ilmukan da suke magana ko kuma suke ce Alƙur'anin malamai suke nuni wannan, za ga Alƙur'ani ko da asigar labari ne ko da asigar ba umarni ba ne, labari ne cewa wani yayi kaza, alama ce ta dai ba a yi Allah bai igfalin wannan abin ya manta da shi ba, za ga yayi nuni.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Kuma wato wata ishara ce da take nuna cewa a Allah subhanahu wa ta'ala wanda shi ne ya saukar da wannan alƙur'anin, shi ne ya sanar da mutane waɗannan ilmomi.
Sosai kuwa, allamal insana ma lam ya'lam, shine sanar da mutum abin da bai sani ba.
Mm. Gaskiya ne, malam ya alam ƙwarai. Ƙwarai.
Saboda haka ka ƙoƙarin ka gano kaza, za ga ba wani abu wanda yake ainihin sabo.
Na'am.
Yanzu duk irin wannan ka ga mu yanzu ba muna nan Saudi, ka ga ka je Saudiya ka ga yadda za a ke fasa dutse a sa iska a ciki, oxygen, a sa wuta, ai wane ya wuce. Saboda haka ka ga menene technology ne da ci gaba na zamani isa ake iya irin wannan.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
Kaga inda aka fasa Jabal Umar yanzu aka mai da gurin hotel, abubuwa iri-iri kamar ba dutse a gurin ba, me idan ci gaba ne, amma me su ne farko.
Gaskiya ne.
Kaga in wani abu ne zo mutum yana takama da bokonsa ko mustakenken ne shi saboda turanci da boko da kowa wannan, sai mu ga Allah ya gaya mana cewa wa thamud alladhina jabu sakhra bil wadi wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminina ko farihin ko farihin, hankalin su kwanci.
Bilwad. Mm. Buyutun amin. Mm. Farihin ƙwarai.
Saboda haka kafin ka yi samuda sun yi. Ka je garin Mada'in Saleh ka ga yadda kai mamaki, su da ba su da injina da irin waɗannan abubuwa na zamani, yadda suka keta dutse suka ɗauki gida, ka ga inda ɗan santa table, ka ga gurin zama, duk abubuwa wannan za ka mamaki shekara dubu nawa amma nan baya yadda Allah ya kimsa ɗan adam wannan basira.
Gaskiya ne. Mm. Allahu akbar.
Saboda haka za ga Allah bai manta da wannan ba. Yau idan mutum takamarsa shi ya yi fice wajen iwa wannan mai kera kujeru ne da gadaje, mai kuke kiransa, kafinta ne, najjar ne, za ga Akalla dai Allah ya ba mu kissar shuga uban mursalai Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, cewa shi shine mutumin da a tarihance muka karanta a cikin Alƙur'ani ya zo mana da cewa me Allah ya ba shi umarni.
Mm. Mm. Na'am. Umarni.
Umarni ne a nisna'il fulka bi a'yunina, cewa da shi ka je ka kera me kwale-kwale, jirgi da za ka ɗauki kai da waɗanda suka yi imani kanka da waɗanda suka yi imani tare da kai a cikinsa.
Na'am. Kwale-kwale na.
Allah waye sanar da shi? Kawai Allah dai ya ce ije i kera bi a'yunina, ma'ana tahta ri'ayatina wa hifdhina, ƙarƙashin kulawanmu, ishrafin Allah ne, sannan kuma sanarwa Allah ce.
Suna ƙarƙashin kulawanmu kenan. Na'am.
Allah ya sanar da kuma ina mutabasa, ina ishrafin sa ga yadda yake yi. So haka kaga ko ma yaya ne Alqur'ani ya umarci shi, ko da Alqur'ani bai ce a sari bishiya kaza ita ake kaza ba, kai dai Alqur'ani ya baɗa mana Annabi Nuhu yayi jirgin ruwa, kuma harka ce ta me kafintanci.
Gaskiya ne. Jirgin ruwa. Ƙwarai.
Saboda haka wannan duk wani jirgi da za a yi zai ɗebi mutum miliyan 1000 i tafi a cikin, Annabi Nuhu shine mutumin da i jirgin ruwa kuma i tafi akan ruwa.
Allahu akbar.
Saboda kaga wannan ko da ba ce Annabi Nuhu ya kawo, an Allah ya gaya mana a cikin suratu Hud, haka nan a cikin surat Al-Mu'minun.
Ƙwarai.
Saboda haka waɗannan kaɗai ya isa mu fahimci cewa ainihin aya ce ba ƙarama ba da Allah Maɗaukakin sarki ya nuna ba wani abu da ɗan adam zai zo da shi face an yi abin da yake irinsa ko mai shigensa sama da wannan.
Ƙwarai. Na'am.
Yasa ba wani abu da yake za mu ruɗu da shi sabo. Wannan misali na bayar akan najjara kafin mu zo kuma ga wasu irin wasu ilimin.
Gaskiya ne. Eh, na'am. To in muka tsallaka kamar abin da ya shafi ilimin abin da ya shafi halittar ɗan adam, abin da ya shafi kamar ilimin biology kenan yanzu a zamaninmu. Wani irin tsokaci malam zai mana akan irin wato a dangantaka irin waɗannan ilmomi da shi Alƙur'ani mai girma?
To da zan so ka sanar da ni menene ilimin biology, shi me yake fitowa da mutane don san yadda zan ba da ansar, saboda ina da rauni a wannan.
To shi ilimin biology kamar yadda ko a larabci suke kiran shi shine ilmul ahya, shine ilimin da yake magana akan ababen halitta.
Mumtaz. To alhamdulillah, kaga wannan ai abu ne wannan ike ko da ba mutumin da ike yayi zurfi a wajen sanin Alkur'ani ba,
Gaskiya ne.
idan ya tsaya ya tsai ya ga Allah ya halicci mutane, sannan me zai basu haka ne kurin? La, lokacin tun da Allah ya nufin ya hukunta zai halicci ɗan adam shine daga babanmu Annabi Adamu, ya ce me ya ce da shi? Kaifa takfuruna billah.
Billahi kuntum ahya amwatan fa ahyaakum.
Wannan ayan nake nema. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un.
Na'am.
Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Wannan ita ce abin da nake so in faɗa.
Na'am.
Kaga kafin Allah izo i fara ba mu labarin yadda i halicci asalin ɗan adam, sai da i gaya mana ike mamakin yadda ɗan adam i kafircewa Allah.
Na'am. Mm.
Yanzu su masu irin waɗannan ilimin ɗauka suke yi kamar wani abu suka zo da shi wanda yake kamar sun gagari Allah, ko Allah bai zo da shi ba, ko wani abu haka kamar su abu nan. To amma Allah kafin izo yi mana bayanin halittar ɗan adam da irin baiwar da yi na sanar da shi abubuwan da bai sani ɗin ba, sai yake ciya yaya za ku kafircewa Allah.
Mm. Mm.
Ma'ana kafirci bai dace da ɗan adam ba, bai yi mai kyau ba, ado ba ne ga ɗan adam.
Mm.
Saboda me? Kuntum amwatan. Nan malaman tafsiri suka ce kun kasance matattu, ma'ana abin, ma'ana matattu, ma'ana babu ku, babu ɗure ku, sai zama to kuna cikin hukuncin matattu.
Babu. Na'am. Mm.
Ta yadda wasu malaman, Ibn Qutayba a ƙarƙashin wannan yake cewa cikin Gharib ɗinsa, ma'ana nutafan, ma'ana kuna mani, domin mani matacce ne, goge shi ake zubar, to ko asalinsa mani ne. Saboda haka kun zamanto kamar mani. To ala wancan asasan cewa babu ku din ko kuma mani ake nufi da duk abu ɗaya ne.
Mm.
Babu ku, fa ahyakum, ya halicce ku, ma'ana irayar da ku ne aka haife ku kuka zo nan da nuna.
Na'am.
Thumma yumitukum, sannan ajalin ku yana rayuwa ya ƙare, shekara 1 ne, wata 2 ne, shekara 50 ne, 100 ne, 100 da yan kai ne, gwargwadon ina aka ɗiba ma zai kashe ka.
Mm.
Thumma yuhyikum, iraya ku dan hisabi. To sannan kaga to ya zaka ka kafirce Allah? Sai ce nan sai yake so nuna mana da ya halicce mu a gwargwadon wannan rayuwar da zamu, sai yake cewa me?
Na'am.
Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Dan ku ya halicci kome kuka gani a ƙasa.
Ban ƙasa.
Mun sani ko ba mu sani ba, duk abin wani abu ma baka san amfanin sa ba sai in ka tashi buƙata. Ƙasa ka zuba mata ruwa ka kwaba ka gina me ɗakin da zaka zauna. Ƙasar da kake taka ai bulo da ita, ai zuba mata ruwa dan ka kenan ka taka ta kai tafiya, ka haƙa masan ka keta ta ka gina gidan. Wannan ba dan kai aka yi ba, akan ta ka fitar da titi. Kaga shine khalaqa lakum ma fil ardi, har gani har da ƙasar ita kanta. Sannan bishiya a yi ta za ka yi gado, a yi maka gado da ita, a yi maka kujera, a yi maka teburin rubutu, a yi maka takarda. Abubuwan da ake yi da bishiya da ba za su lissafu ba.
Gaskiya ne.
Dabbobi wasu a ci, tsuntsaye wasu a ci, wasu kuma a'a a hau a ɗora musu kaya, a yi tufafi da su. Duk irin waɗannan abubuwan shine abin da Allah ke nufi. Sai kwana ni kaina ɗin nan abin da na sani ban na doron ƙasa amfanin su da na sani ban iya zana su ba. Shi yasa komai ka gani Allah ya halicce shi ne don me?
Gaskiya ne.
Rayuwar ahya.
Kaga dai an dawo kenan ilmul ahya din.
Alqur'ani shine rayuwa ta ahya, saboda ahya da rayu. Saboda haka to annan a cikin abubuwan nan da Allah ya halitta mana dan mu rayayyu din, dama wa mata'an ne ilahin, kamar in ya faɗa, zuwa lokacin da zaka mutu, da ka mutu kawai ka gama cin rabonka ya yanke.
Na'am. Ƙwarai.
To akwai abin da ike baka da bukatarsa sai ta lokaci sa'in da zaka zo neman sa. Akwai kuma abin da ike baka isa ka wadatu da shi ba idan ka biyu ko kuma bacci kake yi, baka isa ka rabu da nan ba, shine iskar da kake shaka.
Allahu akbar.
Shi isa a sama ko a ruwa, in masu hawa jirgi ne ko a wani, sai ka ji an ce idan an rasa oxygen ga yadda za ku toshe hancin ku don ku samu abin nan. Da Allah zai ɗauke wannan iskar da mu muke numfashi ya sawa da ita, wallahi kowa sai ya mutu. Ba wanda zai minti 20 sai ka nemi kowa duniya, ba wanda zai yi minti 20 bai numfashi ba.
Gaskiya ne. Kenan rayuwar za ta tsaya.
To saboda haka wannan shine, ko bacci kake ko idan ka biyu, dole sai ka yi amfani da oxygen. Saboda haka sannan haka nan ruwa da ake cewa abokin aiki, maɓarnacinka ya yi asara.
Gaskiya ne.
Ruwa kusan duk halittar da take mai rai, ɗan adam ne, akuya ce, tinkiya ce, tsiro ne, bishiya ne, duk abin da ya ansa sunan rai a cikin abubuwan da suke rayuwa a ban ƙasa, babu wani abu da ike zai wadatu daga ruwa.
Gaskiya ne.
Za mu ga Allah Maɗaukakin sarki da kansa yana faɗa cikin suratul anbiya, wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun.
Kulla shay'in hayy.
Ma'ana Allah ya kiraye mu ne da mi izina dan mi imani. Mun sanya shine wa ja'alna, ma'ana wa khalaqna kenan. Mun halicci ruwa dan i zamanto dalilin rayuwa kowanne abu mai rai. Wa ja'alna kulla shay'in hayyan min al-ma'i, ay bi sababil ma. Komai ka gan shi ya rayu, in dai yana numfashi abu ne mai rai, ya rayu ne dalilin ruwa. Shi yasa za ga shukan ana in aka ruwan sama ya ɗauki babu na bata ƙasa sai ta bushe.
Sai ta mutu ƙwarai.
Idan bishiya ce bata kai munzalin da za ta iya riƙe ruwan da har baɗi za ta ruwan sama zai sauka ba, domin bishiyoyi da kake gani ko da ba su ruwa ma irin gidajenmu a ƙasashenmu za ga ɗauka cewa wai ba sa shan ruwa, ba haka ba ne, suna sha, suna tsotsowa ta jijiyoyinsu.
Sai ta mutu. Ƙwarai. Gaskiya ne, ta jijiyoyi ƙwarai da gaske.
Saboda haka har zuwa lokacin da Allah zai kuma saukar da na sama, ko kuma irin kwatoci ko kuma birak da suke gefen su suna tsotsowa tare da yarda Allah maɗaukakin sarki.
Da suke gefen su ƙwarai suna tsotsowa ƙwarai.
Saboda haka shi yasa ba wani abu da zai rayu ba tare da wannan ba, tsirrai. Saboda haka ina jin masu dai geography su ma duk irin wannan suke kewaye abin da za su yi magana a dibin tuna.
Gaskiya ne ƙwarai. Shi yasa su da kansu suna cewa akwai a jikin kowane abu na halitta mai rai akwai wani abu da suke kiran shi protoplasm. Shi wannan protoplasm ɗin shine kusan garkuwar rayuwar shi wannan abu mai rai ɗin. Kuma shi wannan abun kusan kashi 70% ya dogara ne akan ruwa.
To yanzu kamar ni da nake Alaramma, alhamdulillah, sai mutum ya zo zai mun gigiwa da nan ce Ƙur'ani ya ba mu labari sama da shekara 1400 da suka gabata, yau ƙarni 15 kenan da bayanin wannan cewa mu komai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka sawa'un ni na san wannan tafasil ɗin ko ban sani ba, amma dai na yadda dai Alƙur'ani ya gan ba abin da ike mai rai zai rayu babu ruwa.
Gaskiya ne. Kaga tun kafin masu ilimin biology su san biology ɗin su, gashi Alƙur'ani ya yi bayani, ya ishara zuwa ga wannan ƙwarai da gaske.
Ya yi ishara gare su.
To Allah ya saka da alkhairi malam. Ina ga lokaci yayi da ya kamata a ce mun ɗan dakata kaɗan, Mun tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dasa daga inda muka tsaya insha Allah.
To Allah shi
A masu kallon mu da sauraron mu, a daidai wannan gaba insha Allah za mu dakata mu dan je hutun rabin lokaci saboda dan numfasa a sha ruwa. In ya so daga nan sai mu dawo mu ci gaba daga inda muka tsaya. Saboda haka kada ku yi nisa, ku ci gaba da kasancewa tare da mu.